Da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya kai jihar Katsina ta bar baya da ƙura, bayan da wasu ke cewar gwamnatin ta ce babu ƙorafi a yadda shugaban ke gudanar da gwamnatinsa, duk wadda ayyukan ta'addanci na ci gaba da samun gurbin zama. Sai dai kuma gwamnan jihar Malam Umar Dikko Radda ya ce masu tunanin ba su gaya wa shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu halin da jihar ke ciki ba su canza tunani.
Katsina ba ƙorafi, ni a matsayina na gwamna ban ma san an buga shi ba, sai da na gani a social media nake tunanin ya aka buga shi, wa ya buga shi. Amma akwai kuskure dai idan aka riƙa jam'i ana zargin mutane akan abin da a zahirance mun tabbatar ba mu ba.
'Yan siyasa sun fara cece kuce kan batun naira miliyan 670 da gwamnatin Kano ta ware don siya wa sarkin Kano motocin alfarma, yayin da gwamnatin ta ce bata tilasta wa kowane shugaban karamar hukuma ba wajen fitar da waɗancan kuɗaɗe.
Dan yanzu shugaban karamar hukuma ya haɗa kuɗi da shi da sauran ƙananan hukumomi sun ba da gudunmawa sun sayo mai martaba sarki sarkinsu mota, sai ya zama wani abu da dan ya sayo ubansa motar da zai hau sai ya zama wani abu. Mai martaba sarki ya yi uba ne na kowa jihar Kano. In ba za su siya ba, ko mu al'ummar Kano aka ce mu haɗa kuɗi, wallahi sai mun haɗa kuɗi mun sai masa wayanda ba su fi wannan. Me a ciki? Ai muna buƙatar sarkin mu.
Tunda akwai wani tsohon audio da ya fita na sarkin wanda muke zargin maganganunsa ne, inda yake cewa ya kashe kuɗi ya musu abubuwa ya taimake su, amma sun ki biya masa bukatarsa. To sai mu ɗauki wannan kamar biyan bashi suke yi masa.
Muna tafa da wasu al'amuran siyasar jihar Kano. Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin shirin Baje Haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. A yayin da ayyukan ta'addanci ke ci gaba da samun gurbin zama a wasu jihohin arewacin Najeriya, yanzu haka dai sabon babi ya barke a siyasar jihar Katsina, bayan da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya kai ziyarar kwanaki 2 a jihar. Wasu ke cewa al'ummar jihar ba su da wani ƙorafi a yadda shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ke gudanar da ayyukan gwamnatinsa, duk kuwa da ayyukan satar mutane don neman kuɗin fansa da kuma 'yan ta'adda ke ci gaba da cin karensu babu babbaka a jihar Katsina. An bayyana cewar wasu hotuna da aka tirke a wasu daga cikin titunan jihar sun nuna Katsina babu korafi. Ma'ana dai Katsina sun gamsu da salon mulkin gwamnatin Tinubu duk kuwa da halin da jihar ke ciki. Sai dai kuma gwamna Umaru Dikko Radda ya ce a iya saninsa bai ga wani hoto da ke yawo ba sai bayan zuwan shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu. Kuma babu yadda za a yi a ce matsayinsa na gwamnan jihar Katsina shugaban ƙasa ya zo ba tare da fayyace masa matsalolin da jihar ke ciki ba, sai dai kawai 'yan siyasa da ke neman sauya taswirar wannan zance.
Mun zauna mun yi tunanin abubuwa guda uku da ke damun mu, kuma duk mun mashi magana a wuraren da muka samu damar yi mashi magana. Akwai matsalar tsaro, akwai matsalar mu ta windmill ɗinmu na Rimi, akwai matsalar ayyukan da aka ba da na airport wa'anda aka tsaida. Magana hanyoyi dama da kanshi ma yayi, kuma wasu daga cikin hanyoyin nan an ba da aikinsu, kuma mun shaida ma shugaban ƙasa wannan. Amma maganar billboard da wani ya buga na cewa Katsina ba ƙorafi, ni a matsayina na gwamna ban ma san an buga shi ba, sai da na gani a social media nake tunanin ya aka buga shi, wa ya buga shi. Amma akwai kuskure dai idan aka riƙa jam'i ana zargin mutane akan abin da a zahirance mun tabbatar ba mu yi ba. Amma ku manyanmu ne, iyaye ne, idan kun ga wani abu na kuskure kuna iya mana magana, muna iya gyarawa. Mu kuma mutane ne, mu ma kamar kowa muna iya yin kuskure, muna iya yin ba daidai ba, muna iya yin abin da ke bisa kuskure. Amma dai don Allah, a matsayin manya da iyaye, idan kun ji abu a social media, mu ku riƙa kiran mu ko ku tambaye mu ya wannan abin ya kasance, amma ba a ta yi social media a riƙa yin irin waɗannan maganganun ba. Ina ga ba za su taimake mu ba, kuma ba za su kawo mana ci gaban da muke buƙata ba a jihar Katsina.
Gwamnan jihar Katsina Umaru Dikko Radda kenan yayin da yake kare kai dangane da batun Katsina babu korafi.
Sai dai wannan na zuwa ne a gabar da Bankin Duniya ya nuna damuwa kan karuwar talauci a Najeriya, inda ya ce kashi 75.5 na mazauna karkara suna rayuwa a ƙangin talauci. Bankin Duniyar ya bayyana haka ne a cikin sabon rahoton baya-bayan nan da ya fitar a watan Afrilun shekarar 2025. A cikin wani rahoton da kafar Africa Pulse ta fitar biyo bayan taron asusun ba da lamuni na duniya IMF da Bankin Duniya ya gudana Amurka, ya bayyana da dama daga cikin 'yan Najeriya za su fada cikin matsanancin talauci a cikin shekaru 5 masu zuwa. Rahoton na Bankin Duniya ya bayyana mummunan halin da ake ciki na talauci a ƙasar sakamakon taɓarɓarewar tattalin arziki da rashin daidaito tsakanin mazauna karkara. Masana harkokin tattalin arziki da zamantakewar yau da kullum irin su Comrade Salisu Gambo Tol ya ce akwai takaici yadda ƙasar ke samun koma baya ta fannin talauci.
Shi babban bankin duniya ya ce Najeriya tana da talakawan da suka kai miliyan 133 wanda suka fada cikin ƙangin talauci wanda ake cewa multidimensional poverty. Bayan haka kuma a shekarar 2023 nan ma suka ƙara fitowa suka ce mutane miliyan 115 sun fada cikin ƙangin talauci na kaka na kayi, wanda a cikin mutanen Najeriya kusan a ce kashi 56 sun fada mawuyacin hali na talauci. Bankin Duniya ya ƙara fitarwa a shekara ta 2024 ɗin, inda ya ce Najeriya ta ƙara fadawa ƙangin talauci wanda kusan mutane kashi 40.1 suna cikin kuncin rayuwa. Haka aka ƙara cewa a Afirka ƙasashe guda uku su ne suka fada mawuyacin hali a shekarar 2024 wanda suna cikin ƙangin talauci da hali na kaka na kayi, wanda aka ce an samu mutane a Najeriya sama da miliyan 14 wanda ba sa iya ciyar da kansu kuma suna cikin ƙangin talauci ga yanayi na rashin noma. Bayan haka kuma sun ƙara faɗa a wannan shekarar 2024 inda suka ƙara cewa mutane miliyan 129 sun ƙara tsintar kansu a cikin ƙangin talauci. To duk irin waɗannan harsashe ne da ake yi. Haka kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ita ma a shekarar 2024 inda ta faɗa ta ce a cikin ƙasashe guda 10 a duniya wanda suke fama da talauci da kuma hawa farashi da faɗuwar darajar kuɗi, wanda Najeriya ita ce ƙasa ta biyar a cikin ƙasashe 10 wanda take fama da wannan. Haka kuma a nahiyar Afirka ita ce ƙasa ta uku. To kullum za ka ga ƙididdigar da Turawan nan suke bamu ƙididdiga ce za ka ga na wani alhini ko kuma na wani abu da ya kamata ƙasar ta ƙara kallon kanta ta ga cewa me isa ba sa mana kyakkyawan fata, kullum sai dai mummunan fata. Kuma su waɗannan Turawan yamman da muke ganin su, za mu ga cewa su kullum abin da muke gayawa 'yan ƙasa cewa Turawa fa ba su ba mu 'yancin siyasa ba, ko kuma mu ce ba su ba mu 'yancin tattalin arziki ba, 'yancin siyasa suka ba mu, 'yancin siyasar ma ba kowanne suka ba mu ba, domin shi yasa zaka ga cewa har yanzu tattalin arzikin mu a hannunsu yake.
Comrade Salisu Gambo Tol kenan, guda daga cikin masu fashin baki kan al'amuran siyasa da zamantakewar yau da kullum. Kusan abin da ya ɗauki hankali a siyasar Kano shine yadda gwamnati ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta ba da umarnin cire naira miliyan 15,227 da naira 272 da kobo 72 cikin asusun haɗaka na jiha da na ƙananan hukumomi, kuɗin da suka kai naira miliyan 670 don siya wa masarautar Kano motocin alfarma, baya ga gyara wasu daga cikin motocin da suka lalace. Da yawa daga cikin al'ummar Kano na ganin a lokacin da ake fama da rikicin masarauta bai kamata a fitar da waɗannan maɗuɗan kuɗaɗe a lokacin da ruwan sha ke wahala a jihar Kano. Sai dai gwamnatin Kano ta ce babu wani tilastawa ga ƙananan hukumomi gabanin fitar da waɗancan kuɗaɗe, kuma matakin na zuwa ne domin gyarawa da tsara yadda masarautar Kano ke gudanar da ayyukanta, kamar yadda kwamishinan yaɗa labarai Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya ya ce an bi dukkanin tsarukan da ya kamata kafin fitar da waɗancan kuɗaɗe. A don haka babu wata ƙaramar hukuma da aka tilastawa fitar da waɗancan kuɗaɗe, illa ma dai kawai 'ya'ya ne suka tallafa wa ubansu domin tabbatar da ya gudanar da rayuwa cikin nagarta.
Dan yanzu shugaban karamar hukuma ya haɗa kuɗi da shi da sauran ƙananan hukumomi sun ba da gudunmawa, sun sayo mai martaba sarki sarkinsu mota, sai ya zama wani abu ɗa dan ya sayo ubansa motar da zai hau sai ya zama wani abu. Mai martaba sarki ya yi uba ne na kowa jihar Kano. In ba za su siya ba, ko mu al'ummar Kano aka ce mu haɗa kuɗi, wallahi sai mun haɗa kuɗi mun sai masa Wayanda ba suka fi wannan. Me a ciki? Ai muna buƙatar sarkin mu, kuma muna buƙatar duk inda ya je a taro in aka gano Kano an san daban take. Kano ai ba jiha bace ta
Wai yawan adadin kuɗaɗen da aka gani cewar an fitar kuma watakila ba tare da su san ra'ayin ƙananan hukumomin nan ba shine abin da ake ta tambaya.
Wani ciyaman na ƙaramar hukuma kuka yi magana da shi ya gaya ma cewa ba bisa ra'ayinsu aka siyar ba ko tursasa su aka yi? Wani ni da abin da na sani shine duk lokacin da za a irin wannan, dukkanin shugabannin ƙananan hukumomi ƙarƙashin ita ce a fasin tasu ta Algon sai sun zauna sun yi shawara abin da za su. Yanzu da mai girma gwamna suka zauna da Algon din suka yadda a fitar da 4.8 biliyan, biliyan 4 da miliyan 800, shi kuma waye ya tarsasa wannan aka yi wannan na cewa a bayar, shi kuma duk gaba ɗayansa a ba su kansiloli, kowa ya je gudanar da ayyuka? Shi kuma waye ya tarsasa, waye kuma ya ce shi kuma gwamna shi ma barazana aka yi masa?
Wai ganin ana ta turka-turka akan masarautar jihar Kano, shi ma ɗaya ɓangaren akwai yiwuwar a siya masa irin waɗannan motoci?
Waye ɗaya ɓangaren? Ban san wanda kuke
Ɗaya na gidan Nasarawa mana da.
Waye a gidan Nasarawa? Gwamna ne a gidan Nasarawa. Akwai wani wanda yake a gidan Nasarawa?
Ba da akwai sarki ba wanda shi ma har yanzu yana jihar Kano?
Ni ma zan iya yi kirari cewa ni ma sarki ne yanzu. Amma ana abu da wani ya ciki yanzu ba gadin masu dokin kara nan ba sun taho su ma suna kirari sarakuna ne, kuma ana yi musu abin, ana yi musu busa, ana waye. Ko kai yanzu kawai gari kace lokacin da marigayi Abiola yake rai da aka hana shi shugaban kasa, da yake da yakinin cewa ya ci shugaban kasa, me yayi? Ba ya fito ya taro ba cewa a rantsar da shi a matsayin shugaban kasa, cewa shi ma shugaban kasa da kai ma yau in ka ga dama, kai ma yanzu in ka kira mu taro ka ce za ka yi kirari kai ma kai ne Bola Tinubu na biyu, in mun ga dama sai mu zo taron ka a rantsar da ƙarshe kenan, kai kuma sai ka fuskanci masifar da za ka fuskanta.
Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya kenan, kwamishinan yaɗa labarai na gwamnatin Kano. Sai dai ahalin siyasar jam'iyyar APC na ganin akwai kuskure fitar da waɗancan kuɗaɗe, wanda kuma gaba ce da jihar Kano ke cikin matsanancin hali ta kowane fanni. Junaidu Aminu Kilishi na daga cikin masu suka dangane da wannan mataki.
Ga dukkanin wanda ya san tsarin na wannan gwamnatin ta Kwankwasiya, wannan a iya cewa kamar wato inda na gaba ta sha ruwa ta nan ta baya take sha. Idan ba manta ba, 2011 zuwa 2014 mai gidan Rabiu Kwankwaso ya gudanar da irin wannan gwamnati. Yana da buƙata ta takarar shugaban kasa, ya ba da umarni an cire naira miliyan 70-70 a cikin kowace karamar hukuma da ke faɗin jihar Kano akan biyan bukatarsa. Saboda haka dan yau ya sake ba da umarni a matsayinsa na yaransa, dan ya ce a cire naira miliyan 15 biyar a cikin ƙananan hukumomi domin a siya wani mota ko a gyara motocin da wani yake hawa, wannan ba bakon al'amari ba ne. Kuma a fuska ta biyu, wannan shi yake ƙara tabbatarwa da al'ummar jihar Kano cewa waɗannan mutanen ƙaryar amana suke yi, yaudarar jama'a suke yi, ba san ci gaban al'umma ne a gabansu ba. Idan ban da haka, ya ja a jihar da take fama da rashin ruwan sha a jihar Kano yau yau ɗin nan, yau ina tabbatar maka ruwan da ake siya na jarka naira 20 yau a jihar Kano ya koma naira 150, wani wurin ma 200 ake sai da shi. Hatta anguwar gwamna, karamar hukumar Gwale, mazaɓarsa ta Isa Ciranci, a gidan su gwamnan ma ina mai tabbatar maka yanzu haka idan ka je zaka tabbatar da cewa siyan ruwa suke su a gidan iyayensa. Yau a ce an ware wannan kuɗin kawai don a gyara motar wani mutum a jihar Kano.
Baka gani shi ma yana da haƙƙi a matsayinsa na jagoran al'umma, a matsayinsa na sarkin Kano, don an fitar da waɗancan kuɗaɗe an siya masa?
Kano ne. Kar ka manta, Mala Aliyu, yan jarida ne ku, kuna bibiyar al'amura yadda suke tafiya a jihar Kano. Wannan mutumin an kawo shi ba bisa ka'ida ba. Kuma tun lokacin da aka ayyana kawo shi, kotu ta ce a dakata a maintaining status quo ante. Kuma a wannan lokacin, tun daga wannan lokacin har zuwa yau ɗin nan, a kwana-kwanan ma shari'ar da aka yi, kotu ta ba da umarni cewa kada Lamido ya ƙara faredin kansa a matsayin sarkin Kano, because he is not one, shi ba sarki ba ne ba. Saboda haka idan
Assalamu alaikum ɗaukacin jama'a. Muna murnar haɗuwa da ku a wannan babbar cibiya tamu wacce take haɗawa da kuma sarrafa magunguna bisa koyarwa addinin Musulunci mai suna Murjan.
Binciken da cibiyar mu ta Murjan ta yi ya gano mana cewa da yawan matsalolin da ke damun al'umma, wanda ya haɗa da ciwon mara, yawan mantuwa, ciwon kai, bugun zuciya, zafin jiki da na tafin hannu da tafin kafa. Duk hakan ya faru ne daga illolin da istimna yake haifarwa. Ga masu aure yana haifar musu rashin gamsarwa da kuma saurin inzali, wanda hakan yakan janyo rashin jituwa a tsakanin ma'aurata.
Duba da wannan dalili ne isa cibiyar mu ta Murjan muka yi amfani da hikima da baiwa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu. Na haɗa sahihan magunguna wanda wannan maganin zai fitar da dukkanin illolin da ya haifar a jikin ɗan adam, wanda zai magance maka dukkanin illaruran da istimna'i yake jawo maka.
Har wa yau duk a cikin cibiyar mu ta Murjan muna ba da maganin saukan jini. Masu lalurar sun kira mu, mun ba su magani kuma sun samu sauƙi cikin izinin Ubangiji.
Muna sake tunasar da al'umma, musamman waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya jarrabe su da larura. Allah ya sanar da mu sanin ilimin itatuwa ta hanyar da za a yi amfani da su a sha warke da izinin Allah. Cibiyar Murjan shakundum ce wajen bayar da maganin cutar HIV, wanda wannan magani yake kashe ƙwayoyin cutar da zarar an yi amfani da magungunan. Sannan muna ba da maganin ciwon sanyi, sikila, hawan jini da kuma hanta. Idan Allah Ubangiji ya yassare mana, in Allah ya so za a sha a warke.
Muna ba da taimakon maganin typhoid, malaria, rikicin al'ada na mata, infection da ma dukkan wani matsala da ke damun ku. Insha Allah za mu yi duba akan damuwar ku mu ɗaura ku akan magani. Ga wanda suke so su ziyarce mu, muna nan cikin garin Kano, Tukuntawa Junction ɗin gidan maza, Kadimi Plaza, saman Beni, shago mai namba 10, ma'ana 10B.
Saboda haka idan an ɗauki kuɗi an ce a gyara masa motoci ko a siya masa motoci, to wannan sai yasa sai muke jin zargi a cikin zuciyarmu na cewa tunda akwai wani tsohon audio da ya fita na sarkin wanda muke zargin maganganunsa ne, inda yake cewa ya kashe kuɗi ya musu abubuwa ya taimake su amma sun ki biya masa bukatarsa. To sai mu ɗauki wannan kamar biyan bashi ne suke yi idan wannan abin ya ci gaba. Wannan shi ne zargin da muke yi ma, kamar biyan bashi suke yi masa.
Junaidu Aminu Kilishi kenan, matashin ɗan gwagwarmaya cikin siyasar jam'iyyar APC jihar Kano. Sai dai matasa irin su Honorable Musa Jikan Oga ya ce duk kalubalen da ahalin Gandujiya za su yi kan wannan lamari ba zai hana gwamnatin Kano ta yi abin da ya kamata wajen baiwa kowane ɓangare haƙƙinsu ba.
Idan ma da gaske ne cewa za a yi wannan abin na siyawa shi mai martaba sarki motoci na fita yawon ko taro ko sauka ko da kuma za a gyara masu already da masarauta take da su, so ina gani ai ba almazazzaranci ba ne, abu ne wanda aka yi shi a ka'ida, wanda shi ta wannan masarautar ai tana ƙarƙashin kulawar gwamnatin jihar Kano ne, sannan kuma tana ƙarƙashin kulawar shi mai girma gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf. Duk wani haƙƙi da masarautar take da shi a wurin gwamnati, mai girma gwamna zai yi ƙoƙari wajen ganin ya bata wannan haƙƙi. Ina gani wannan ba wani abu ba ne.
To amma suna ganin cewar kamar a lokacin da jihar Kano babu ruwan sha da kuma wasu abubuwa aikace-aikace na gwamnatin ya tsaya cak, amma kuma gwamnatin take iya fitar da waɗannan maɗuɗan kuɗaɗe don yin abin da bai zama wajibi ba.
Ai maganar wani ya ce ba wai ko babu ruwan sha a jihar Kano ba za mu ci, ai ana kan gyara ne. Tunda ita gwamnatin baya, gwamnatin su da kake magana su yan Gandujiya, shekarar ta 8 ta yi ta tafi duk bata gyara ba, amma da zuwan mai girma gwamna akwai guraren da da ba sa samu ruwan yanzu suna samu. So dan guraren da ba sa samu ruwan yanzu ba su da yawa, kuma ana kan gyaran. Tun da kai shaida ne, ni shaida ne, akwai injina da mai girma gwamna ya je su daga waje ma aka kawo su Lagos, daga Lagos aka kawo su nan. Insha Allah nan ba da daɗewa ba za a sa wa'annan pipe kam. Ko yau na ga shi kwamishina na ruwa da MD na Water Board sun fita aikin zagaye guraren da madatsun ruwan nan na jihar Kano, inda za su je su gano me matsalar ne. Ka san shi mai girma gwamna duk sanda ya ji wannan matsala ta afku, to yana yin ƙoƙari ya tashi wanda abin ya shafa ya je ya gano masa menene matsalar. Ko a yau na ga shi mai girma kwamishinan ruwa na jihar Kano Umar Haruna Doguwa da shi da MD na Water Board sun je irin waɗannan matatan ruwan da muke da su a jihar Kano domin dubawa.
To amma wasu suna ganin cewar a lokacin da ake ci gaba da wato kara kaina akan batun masarautar jihar Kano, wanda har yanzu ma su 'yan adawa suna ganin shi Malam Muhammadu Sanusi na biyu ba sarkin Kano ba ne, tunda kotu ta ce a tsaya yanda ake. Baka gani za su yi zargin ko wani abu ne na ƙarƙashin ƙasa ake so a yi na fitar da wannan kuɗi, kamar yadda suka ce suna zargin akwai wani audio da yake yawo a baya cewar shi mai martaba ya fito yana faɗa wa duniya ya wahalta wa gwamnati, amma kuma gwamnati ta ƙi yi masa abin da yake buƙata?
Ai maganar wai dan APC ko dan Gandujiya ya gamsu cewa mai girma gwamna ko ya yi adalci ko bai adalci ba, ya bata taso ba. Maganar su yadda cewa mai martaba sarkin Kano Khalifa Malam Muhammadu Sanusi shine sarki ko kansu yadda wannan ɗan ruwan sa.
Honorable Musa Jikan Oga kenan, matashin ɗan siyasa daga jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya. Sai dai wannan mataki na ci gaba da kawo cece kuce tsakanin al'umma, har ta kai ga magoya bayan masarautar Kanan ƙarƙashin mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu ke ci gaba da bayyana wannan shari'ar da ake yi ta masarautar Kanan batu ne na ɓangaren masu ilimi da kuma saɓanin hakan, inda Alhaji Bashir Hati Jantile ya zo da warware zare da abawa.
Na farko, da wa suke ma shari'a? Sun kasa ganewa cewa da masu ilimi suke yin shari'a. Su kuma a ɓangaren su, su ba sa kallon Allah, suna kallon suwaye a bayan su. Sannan na biyu, ba sa kallon meye doka, kawai suna kallon kama karya da ƙwace. Na uku, sun kasa sanin ma meye Supreme Court. Gani suke kawai irin abin da lower court kawai za ta yi ba shi Supreme Court za ta iya yi ba. Saboda haka abu ne na propaganda suke yi wa mutanen su. Kuma unfortunately a cikin su ma akwai masu ilimi, amma sai ga suna tsalle ma, suna tafi hako, suna posting. Bari in gaya ma yadda abin kai tsiran kai dan ka fahimta. Na farko, mu mun yi, su ma sun yi. Mu mun ba appeal din mu, mun ba appeal din mu, mun yi transmitting din brief din mu, mun kai komai, mun shigar. Su ko sun yi appeal din ma ba su ba appeal din ba har yanzu. Sannan akan abin da suke appeal daban, akan wanda muka yi daban. So sun yi appeal cewa kotu ta ce Justice Liman ba shi da hurumin yin wannan. Su kuma suna so a appeal Supreme Court ta tabbatar abin da Justice Liman ya yana da hurumi. Mu kuma akan abin da muka yi appeal shine mun yi appeal ne cewa Supreme Court ta tabbatar da abin da hukuncin da appeal court ta yi na cewa Justice Liman ba shi da wannan hurumin, cewa abin da aka yi da na majalisa da abin da gwamna daidai ne. Kaga da bambanci. Saboda ka'idar doka, tunda mun yi transmitting, mun rubuta brief, saboda haka dole su ma sai sun kawo nasu, kuma ba za su dogara da wanda lauyoyin mu suka yi ba, domin irin namu daban, nasu daban. Saboda sai sun kawo nasu. In sun kawo nasu, sai an kirawo, an yi zaman farko, an kalli brief ɗinmu, an kalli brief ɗinsu, an karɓi argument ɗinmu, an karɓi argument ɗinsu, sannan a ɗaga. In za a ƙara zama na biyu, a ƙara zama. In ba a zauna ba, sai a ɗaga, sai a ce to shikenan, a saurari ranar judgment, ranar yanke hukunci. To duk wannan ba ba duk haukan mutum da bakin cikin mutum da san zuciyar mutum, ai ya tsaya ya bi doka. Na farko, mun yarda da Allah. Na biyu, mun yarda da gaskiya. Na uku, bacci muke da mun shari, saboda judgment nan na Supreme Court shekara 40 a aji yake a rubuce, kada shi kawai za a yi kakkakkakka. Domin ka kula, judgment din da appeal court suka yi ma, sai da suka yi referring, suka koma baya, suka ce wannan case ɗin fa shekara kaza Supreme Court ta ce kaza a kansa.
Alhaji Bashir Hati Jantile kenan, guda cikin masu goyon bayan sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu. Don nan mu je ga wasu kalamai da Honorable Jamilu Ahmad Fifa ke kokawa kan yadda ake neman banzantar da wata nasarar samar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barau Academy, da ya ce akwai masu ƙoƙarin tabbatar da ƙwace nasarar da ya samu wajen kafa waccan ƙungiya.
Duk da wannan abu da muka tsinci kanmu a ciki, amma ba mu kasa abu ba, mu sare ba, muka ci gaba da ba da gudunmawa inda ma duk ba a taba zata ba. Muna ba da gudunmawar da dukiyarmu da jininmu da jikinmu da lokacinmu da tunaninmu. A kasancewa da na tsinci kaina a baya a kasuwar Abbatuwa, akwai mahauta 'yan asalin karamar hukumar Bichi mazauna Abbatuwa. Ni na assasa wannan ƙungiya, muka haɗa kai, muka ce mu tashi ƙungiya magoya bayan Barau. Duk wani mahauci da yake yin fawa, in dai ɗan Kano ta Arewa ne, ga ƙungiya mai ƙarfi ya shigo shi mu goyi bayan Barau. In dai zaɓe ya tashi, mu Barau muke yi. To duk wannan tunani da muke da shi mai kyau, da wannan fikira, da wannan tunani, da kashe dukiyarmu da muke kaffaka ce da kwandalarsa ko wani masoyinsa. Hasali su masoyan nasa ma irin su shi ma da ake kunci su kuma da Alasan Ubai Idris, irin su irin su irin su ba su irgo, wasu ba mu faɗi sunayen su ba, daƙile mu suke. Ba hanyar da ba mu nema ba su sada mu da shi suka ki, amma muka ci gaba da narke dukiyarmu. To ita harkar siyasa ta sakamakon ta a duniya ake yi. To kasancewa mai martaba sarkin Kano ya ga kyawun manufofi da muke da shi na wannan ƙungiya da muka kafa ta shugaban kasa da mataimakinsa, ta tallata su da nema musu al'umma, aka ba mu takardu da za mu je mu ga mai girma Sanata Barau a Abuja. Mun sauka jiya a gidansa, amma muka wuni muna jiransa har 11 dare, har 12 ba mu yi bacci ba. Mataimakin shugaban majalisar dattawa, mu dan Allah muke kaunaka, muke yanka, muke baka gudunmawa. Kuma tun da kai mana wannan abu da ka jiya da ka yau, muna sanar da kai cewar mu mun zama mun janye daga duk gudunmawar da muke baka. Kuma muna kiran mai girma Baba Ganduje, ɗayar da shi da kuke ƙoƙarin yi gwamna ko sanata, ba ma buƙatar sa, a cire shi.
Honorable Jamilu Ahmad Fifa kenan, ɗan siyasa a nan Kano. Sai dai kuma ahalin siyasar jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya sun bayyana tare da bayyana nagarta da kuma yadda gwamnatin Abba ke gudanar da ayyukan ci gaba, kamar yadda Alhaji Idris Zago ya zo da waɗannan kalamai.
Kullum ina faɗa, duk mutumin da kaga ya bar Malam Abba Kabir Yusuf, to ka binkici wannan mutumin. A cikin abu uku sai an samu ɗaya. Walau mutum azzalimi ne, walau mutum alha'ini ne, walau mutum baya son al'ummar jihar Kano. To a ukun nan in an same ka ɗaya zaka iya barin Abba. Domin shi har kullum duk wanda ya ɗauko ice zai aiki da shi, in ya ɗauko ka zai aiki da kai. To babban abin da zaka yi wa Malam Abba, ka zama gwarzo a tare da shi, ka zama mai kishin al'ummar jihar Kano, ka zama mai gaskiya, ka zama mai riƙon amana. Wannan shine zai sa ka tafi aiki da Malam Abba lami lafiya.
Amma ba an ce matsalar ba daga Abba ba ce, matsala ce daga wanda ko da ka je da buƙatar gyaran Kanan sai a ce ga abin da ake so.
To ai albishirinka, to ai wannan abin ma idan mutane suka faɗa, ai sun jahilci kansu. Shin menene ya ba wa ubangidansa dama yake riƙe da jihar Kano yanzu? Ai abin da yayi na alheri, ƙaunarsa da al'ummar jihar Kano, soyayyarsa da talakawa, promoting ɗin yara da yake daga yaro ƙarami ya koma babba. Ai shi yasa ya karko. Ai mu buƙatar mu ma in dai har wai a ce wai irin abin da Malam Injiniya Muhammad Rabi'u Musa Kwankwaso yayi ne ake cewa, ai mu muna buƙatar irin aƙidojinsa.
Amma aƙidoji na cewar kamar misali an cire rawani, ana ta rushe-rushe da sauransu, ga 'yan kasuwa sai kuka.
A ina 'yan kasuwa suke kuka? A ina kuma aka cire rawanin? Dama sarki ai naɗawa ake. Tun tun fil azal naɗa sarki ake. To kuma dan an naɗa sarki laifi ne? Wanda ya naɗa wancan, kar fa a manta shi ya naɗa wannan.
Alhaji Idris Zago kenan, ɗan jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya. Haka wannan batu yake ga Injiniya Ahmad Mu'azu Shanono da ke cewar sun gamsu da ayyukan gwamnatin Kano, musamman rawar da kwamishiniya Aisha Lawan Saji ke yi wajen sauke nauyin da gwamna ya ɗora mata.
Tsarin Kwankwasiya shine bijiro da ayyuka domin al'umma su amfana. Tsarin Kwankwasiya shine taimakon na ƙasa da kai wanda ƙarfinsa ba zai gaba. 4 plus 4 sun ce sai Abba, kuma Abba za su yi, kuma shi suke yi. Don haka dole mu fito mu yaba mai girma kwamishina Aisha Lawan Saji akan fitar da mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf da kike yi kunya wajen kawo abubuwan ci gaba a garin Rano da kuma mazaɓarki ta Saji. Muna ƙara godiya gare ki. Baki tsaya iya nan ba, kin shiga kin fita akan dole a kawo miki titi a mazaɓarki ta Saji domin al'ummar yankin su amfana da gwamnatin Alhaji Abba Kabir Yusuf. Muna godiya da wannan abu da kika mana, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Baki tsaya iya nan ba, ɗalibanki da kika biya wa JAMB wanda ƙarfin su ba zai kai ba a 44 local government, muna sanar da ke sun yi jarrabawa, sun ce a yi godiya, Allah ya saka da alkhairi. Mutanen da kike taimakawa, 'yan gwagwarmaya, 'yan tsarin Kwankwasiya, kin zo kin taimaka musu, mai jari, mai ƙaramin ƙarfi, muna yaba miki wannan abin, Allah ya saka da alkhairi. Irin wannan jagororin su muke buƙata a sa mana su a cikin gwamnatin nan. Irin jagororin nan masu tausayin 'yan gwagwarmaya, masu can cin gaban mutane, su muke so a zo a ba su dama domin su amfana da al'umma.
Injiniya Ahmad Mu'azu Shanono kenan, guda daga cikin ahalin siyasar jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya. Wanda da haka za mu ja labulan shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar Aliyu Safiyan Alhassan nake cewa mu huta lafiya.